Wallahi ko me zaki sai dai ki, amma ba zan taɓa fasa abin da na niyya ba. In ma ki bani a haƙƙina ta lalama ko kuma in ba hanyar da ta dace domin in kwata haƙƙina a kanki.
Zan yi duk abin da ina sai da wukan nan don ceton kaina.
Daren farko, auren an riga an ɗaura. Daren farko, ango da amarya babu gadara. Daren farko.
Ke, ‘yan mata, kin gama gudunki? Me kika dawo yi?
Na gaya muku, ni matan aure ce ga mai gidana.
Ke, in juwa ce miki ni ne mai gidanki. Ka ga malam, yadda ka gan mu haka muke, ni ba mijinta ba ne.
Ka yi kuskure a wannan daren da ka kira mu malam. Goga nake, shi kuma baba, kar ka ƙara kira mu da wannan sunan. Kuma bari in gaya miki, kar ki ƙare mana kalan miji a cikin wannan gurin. Kin gane? Idan kalan miji kike yi, mu ma za mu iya miki abin da kike yi, za mu biya miki buƙatar ki.
Kabir, dan Allah kar ka sa su cutar da ni. Dan Allah kar ka yi min haka, Kabir.
Sai an jima. Na bakku lafiya.
Dan gari, ka samo wa kanka sauƙi.
Kabir! Kabir!
Malam lafiya? Mene maka ne? Ai ya kamata ka ga mene maka ko?
Ah! Kar ka kuskura ka mare shi. In ba haka ba wallahi sai na kai karanka gurin 'yan sanda.
Kin aikata kuskure, in dai 'yan sanda ne ki kira su, muna nan muna jiran su, domin mu ba ma tsoron 'yan sanda. Baba.
Kina ji ko Rahama? Dan Allah zan baki haƙuri akan abubuwan da ya faru. Wallahi ni ma sai daga baya sai na duba na ga abubuwan da ya faru. Duk laifina ne, bai kamata in miki haka ba.
Ba komai, ni ya kamata na roƙa gafaranka. Don ni na ɓata ma rai.
Kar ki damu kin ji? Bari shiga daga ciki.
Daren farko, auren an riga an ɗaura. Daren farko, ango da amarya babu gadara. Daren farko, mai ɗimbin tarihi Rabbi ya tsara. Daren farko, babbar rana ce da nake ta jira.
Ya dai? Lafiya me ke faruwa ne?
Babu komai.
Ina fatan dai baki manta maganganun mom da dad ba ko?
Dan Allah ka yi haƙuri, yau bana tunanin zan iya. Ni kamara?
An mare ki din, na rantse da Allah kuma in kika ci gaba da mu wannan abin sai na miki abin da ya mari. Ke ni fa bari ki jin ba zan ɓoye miki ba, na daina daga miki kafa fa. Na daina tsayawa ina miki wani abu sanye sanye, ni mijinki ne. Ko an ce miki a tafa nan na ɗauko ki ko a Maraban Jos, haƙƙina ne da yake kanki kuma dole sai kin bani. Na daina miki talalama, wallahi sai kin bani haƙƙina.
Ka bani waje da fita in ba haka ba.
In ba haka ba me? Zaki sake kwaɗa min wani abun ne ko koyo kuma kashe ni zaki?
Zan aikata maka abin da baka taɓa tunani ba. Zan yi komai don kare kaina.
Wallahi tallahi baki saba a wannan karan, na rantse da Allah na gama ɗaga miki kafa kenan. Ke wai da ina ƙyale ki shine zaki tsaya kira mu wani abu?
Baka ji ko?
Bana ji.
Wallahi za ka sha mamaki abin da zan aikata idan har ka sa ni dole.
Wallahi ko me zaki sai dai ki, amma ba zan taɓa fasa abin da na niyya ba. In ma ki bani a haƙƙina ta lalama ko kuma in ba hanyar da ta dace domin in kwata haƙƙina a kanki.
Zan yi duk abin da ina sai da wukan nan don ceton kaina daga abin da kana so ka yi.
Na rantse da Allah ba wuƙa ba ko bindiga zaki ɗauko, ba zan canza ƙudurina na aikata abin da ke son aikatawa ba a kanki. Faɗa wa mahaifiyata.
Ta yafe min duk laifukan da na yi mata.
Bayan nan fa.
Sai kuma soyayyar Rahama da ke cikin zuciyata.
Allah ma albarka.
Amin.
Yawwa to sai.
An ba da ke zami aure. Ku gaya mata cewa ina son ta har yanzu kuma ba zan taɓa daina son ta ba.
Ya ka ji shage. Duk kuɗin da yana rayuwa da abubuwa masu kyau duk ba za ka ci shi sannan ka tafi kiyama ba sai wani soyayyan banza. Dole ku kashe shage.
Babu kai babu Rahama.
Abba, mutuwa zan yi idan ba Rahama.
Ka daɗe baka haɗe zuciya ka mutu ba.
To sai me duk ga 'yan mata nan a gari ko ina ba sai ka canza wata ba.
In ba Rahama ba zan iya rayuwa ba.
Ba wanda bai san ba shi ne kashe Rahama ba a wannan garin.
Kuma yanzu ba za mu iya yanke wani hukunci a kai ba.
Irin san da nake miki ba zan taɓa iya misalta shi a zuciyata ba.
Rahama taka ce.
Na rantse da Allah da kin kashe min gaɓoɓin jiki.
Kada da yariya ɗin nan ta mutu ba. To shi ma ya tabbatar da ya mutu, kai ba ma shi ba, ga baki ɗaya zuri'arsa. What? Na baka awa 24 da duk inda yarinya ta take ka tabbatar da ka dawo min da ita.
Alkawari ya sai ya kashe min ɗana.
Wai ka kai ni waccan duniyar man da kake ta kirarin cewa za ka yi ni. Me aka yi da wannan duniyar? Duniyar da in ban da zalunci babu abin da ke cikin ta, duniyar da talakawa suke cikin hukuma da bala'i.
Dakata.
Ya za ka yi ka shigo gidan mutane ba sallama?
Gidan mutanen kirki da masu arziki ake yi wa sallama.
Da ku gaggauta ku fita daga cikin gidan nan.
Ai ɗan kuna Rahama ne.
Ai in dai akwai kuɗi ba wata hanya da za a iya zargin ka kuwa?
Aikina ne fa.
Wallahi sai an kashe ka.
Dakata. Ba yanzu ya kamata ka mutu ba.
Rahama.
Ya za a ce mutum yana son mutum kuma ya kashe shi?
Za ka mutu. Mutuwan da baka taɓa tsammani ba.
Kin ji daɗin abincin kenan. Na ce miki wata ma tana nan ranar nan da ta zo cin abincin kawai ta haɗiye da cokalin.
Ina son ka.
Eh?
Ina za ka?
Allah sarki bawan Allah, wallahi ya mun tausayi.
Yanzu Hajiya.
Don haka kuma duk duniya a yanzu babu wanda zai iya raba mu.
Allah dai sakar ki nuna masa kalan shedanci.
Maruf.
Gaida matanka.
Zan zo gida da kaina na ɗauke ka.
Akwai miliyan 5 a bayan butun motar ta. Duk yadda za a ina so a kawo min ita gida.
Allah ya kai mu wannan lokacin.
Daga ni sai ke sai ɗan ƙanin.
Dakata mana malam. Bimi da kai wani abu zai shiga tsakanin ba. Idan ma za ka karya alƙawari, ai ba sai dai a kicin ba malam. Sai ka bari in na je cikin ɗaki sai ka bi ni.
Ba shirya mai abin karyawa ba ne da safe?
Abincinsa yana nan na tanada mai shi mai daɗi.
In dai abinci mai daɗi ne na saba ci a wajenta, ta iya girki mai daɗi.
Sai a bashi kulawa da Allah yadda ya kamata.
Kwana biyun nan na san girkin da sai ya fi da daɗi.
Mene na hidiya ka? A bar mu ta yi mana. Ashe kai da mu iska.
Uban wace ma ita iska ce sai na ci.
Bar shi ta babu mana. Mu za mu tafi ko kaya zai tafi?
A'a, kaya ne zai tafi.
To kaya na da kafa?
A'a, za mu je Union sai a sa a mota sai a tura can.
Menene muniyo?
Wallahi lokacin da kika ce min zaki aure.
To yanzu ya za a yi kenan?
Ka kwantar da hankalinka. Haƙurin sati 2 kawai za ka yi baka ganna ba.
Dan Allah daga sai yake?
Kana ganin kamar wasa ne ko?
Me haka da a gayana nake ba?
Wani dare ne jemage bai gani ba.
Za su ci gaba da bibiyar rayuwarki.
Kai.
Oho. Uban kamaye.
Ba na so na mutu yanzu.
Saboda ba a da gurin zuwa shi yasa idan aka shigo ba a so a fita. Nawa ta siya maka wannan wayar saboda dai na san baka da kuɗin siyanta.
Lallai zan tabbatar maki da ni jahili ne.
Alfaki mutum jiya ta zo.
Kai wani iri ne?
Waye Kamal?
Yayana ne mana.
Shi ya turo su fa.
Ina ta sallama, ina ta sallama.
Ka da wannan karamar muryar ta ka zaji dama dai kira na kai a waya shine zan san ka shigo.
Da Allah an ɗauko min jalabiya na zan je.
Ka ɗauko da
Da Allah ban so wancan wawan ya san me ke faruwa dan Allah.
Garin leƙe-leƙen nan naka sai ka je ka leƙo abin da zai kashe ka.
Bikin haɗa.
Kin san abin da kika je kina yi? Alamu ne na masu ciki.
Ciki kuma?
Ciki kuma. Kina tambaya na kina hauka?
Saurin me kake haka?
وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا.
Baiwar Allah kenan.
Allahu akbar. Halimatu Sadiya kenan. Hajiya.
Yarinyar kirki kenan.
Gode ma Allah nake Sadiya.
If I catch this guy, wallahi, you go know say.
Makarantar ƙauye.
Dukanki in kin fita break na ji wani yayi fada. Dukanki ke zan duke ka. Kin ga ni muguwa ce.
Makarantar ƙauye. Ga wani sabo daga kamfanin da ke kawo muku fina-finai iri-iri. H Ba Wasa Nigeria Limited ke gabatar muku da wannan wasan barkwancin wato Makarantar ƙauye.
Me yasa za ka riƙa mana magana kafirci a nan?
Ranka daɗe, I say nothing to say.
Ka koma dan ubanka. Ɗan jan uba, ɗan jakar uba.
Makarantar ƙauye.
Wane ne zai iya rubuta wannan A? Oya ki zo. Ke da hankali ki haka ni na rubuta na. Hai! Chineke God. Na sai ki faɗa sunan kare da turanci.
Babanmu baya yin turanci. Shi yasa nake so in tuno. Kare? Kare.
Shut up!
1, 2, 1, 2, kick it. Makarantar ƙauye. Aka ce ilimi shine gishirin zaman duniya, wanda aka sin shi kuwa sai an yi ladama. Tirka-tirka irin wadda Lamiyo ke tifkawa a cikin wannan shiri Makarantar ƙauye. Abin sai ka gani, shagwaba, karambani, kankamba, iya yi, rashin kunya, sai dai ga kaifin basira. Lamiyo sangartacciya 'yar babanta. Makarantar ƙauye.
Idan na je gida ban sami masu a wurin, to wallahi ke ki tabbata sai ki mutu.
Yawwa, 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 ku tsaya. Lalacen, ku ba ku san yan mai gari ba ce? Malam ba yana zuwa da mashin ba? Yau malam na nan yana faman shan tura mashin.
Makarantar ƙauye. Wannan shiri ya haɗa da 'yan wasa kamar haka: Ahmad Aliyu Tage, Abdulsalam Obinna, Yaɗo Yabanya, Umar Bigi Zaria, sai Shakuri Kundum, Samira Abubakar a matsayin Lamiyo. Ci gaban shiri Malam Musa Isa, labari bin Sa'id Abu Sa'id. Lamiyo mai rabawa kowa aiki, don kuwa ta raba kowa ya kwasa. Shiryawa Honorable Hamisu Bawasa, mataimakiyar mai ba da umarni Hajiya Fatima Lamat, ba da umarni Dukko Yakubu. Makarantar ƙauye yana nan tafe.